Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Wanda ya manta bai yi sallar asuba ba sai da magariba ya tuna, malam ya zai rama ta? Wani ya ce a lokacin zai rama, wani ya ce sai da asuba zai rama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi man nama an salati aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha la qada'a laha illa dhalik. Wanda ya bacci bai yi sallah ba, ko wanda ya manta sallah ko ya bacci bai yi sallah ba, to yayi wannan sallar yayin da ya tuna, ba ta da wani ramuwa sai wannan. Lokacin da ka tuna shine lokacinta. Kuma kamar wannan tunda yayi sallar asuba ce, saboda haka kaga yayi sallar azhar, yayi sallar la'asar, yayi sallar magariba, sai da magariba ya tuna, ko sai da magariba ya tuna. To wannan idan ya tuna lokacin kafin a yi sallar magariba, to ba zai sallar magariba ba sai ya rama sallar asuban nan. Bayan ya rama sallar asuban nan kuma sai ya rama azhar da la'asar, saboda wajibcin tartib. Akwai tartibi tsakanin salloli waɗanda suke ba masu yawa ba, kamar yadda yake a mazhabar Malik da mazhabar Imam Ahmad. Dole sai yayi tartibi. Imam Shafi'i ne ya ce babu tartibi, asubar kawai zai rama. Amma mafi inganci shine mazhabar su Imam Ahmad, saboda hadisin Imran bin Hussein ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rama salloli ranar yaƙin Khandaq, ya rama su da jerantawa. Naka jerantawa wajibi ne. So tunda yayi azahar da la'asar bai yi magariba ba, bai yi asuba ba, ba a samu jerantawa ba. Saboda haka idan kafin magariba ne ya tuna, sai ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, sannan ya yi sallar magariba. Ko da sallar magariba za ta kuce masa a jami'i, dole sai ya yi wannan saboda wajibcin tartib. Idan kuma bayan sallar magariba ne ya tuna, to sai ya rama azahar da la'asar da magariba, a ya rama asuba da azahar da maghrib, tunda sallolin ba su kai guda huɗu ba. In suka kai guda huɗu, in suka wuce guda huɗu shine tartibi yake faɗuwa. A lokacin nan ba tartibi ba ne, sai ya rama sallar da ya rasa ita kadai, ba zai ramo sauran ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam tartibin da yayi ya takaita ne akan raka'o'i huɗu. Ya rama azhar, la'asar, magriba da isha bi tartib. Ina fata an fahimta. Na'am. To sai wannan kuma ya yi addu'a ya ce Allah ya ji kan hajjiya, ya ƙara wa malam lafiya, ya kuma ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, idan ina son na ba da wasicci a kan a raba dukiyata da na bari domin a yi mini wani aikin alkhairi da ita bayan bana raye, kaso nawa bisa dukiyar zan ce a cire wanda bai saba wa shari'a ba? Wato babu zancen wani kaso da za ka rage. Za ka iya cewa idan dai kana cikin, idan dai ka rataya shi, in dai ka rataya shi da cewa ai maka bayan mutuwarka, to ya zamanto wasiya. To ita wasiyar za a duba haƙƙin da kake da shi, sulusi ne na dukiyarka. In an raba dukiyarka kashi 1 cikin 3, abin da ya fi sulusi ba wai ba za a iya maka ba ne, za a iya maka da shar, amma sai da yardar magada. Kamar alal misali, abin da ka bari in aka kimanta shi ga baki ɗaya miliyan 10 ne, sai ka ce a yi maka ayyuka na sadaka na miliyan 5 bayan mutuwarka, kaga ta zamanto wasiya. To miliyan 5 ai ta fi sulusin miliyan 10 ko? Miliyan abin da yake sulusi shine 3,333,000. To wannan haƙƙinka ne, kafin magada su raba dukiya sai an ware wannan wasiyar, bayan an biya bashi sai an ware wannan wasiyar an yi maka. To sannan su magada sai su duba su gani, ka ce miliyan 5, miliyan 5 ɗin nan da ka ce ai maka, za su iya, in sun ga dama sai su ce to daga cikin dukiyarsu, daga cikin kafin a raba gado, in sun haɗu kenan sun yi ijma'i, a cika ta zamanto miliyan 5 ɗin, a cika ta zamanto miliyan 5. In ba su yadda ba kuwa, to dama haƙƙinka shine miliyan 3, shine wato sulusi.
Idan wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, to waɗanda suka yadda sai a ɗauka daga cikin kasonsu a ƙara don a samu wannan. Wanda kuma ba su yadda ba, babu rarauka a kansu, ba laifi, wannan haƙƙi ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya hana a wuce sulusi. Shi ya hana a wuce sulusi kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ina fata an fahimci bayani. Na'am. Ba wai kan cewa in kai wasiya da sama da sulusi ka saba ma Allah ba, a'a, amma ba za a zartar da ita ba sai miƙidarin sulusi. Abin da ya wuce sulusi kuma ba za a zartar da shi ba sai da yardar magada dukkaninsu ko wasu daga cikinsu. Idan wasu daga cikin nasu kasansu zai kai a cika sauran abin da kace ya wuce sulusi ɗin, to sai a cika daga ciki. In kuwa nasu ma bai kai ba, shikenan sai a tsaya akan abin daidai abin da suke niyyar za su bayar don a kammala a yi maka wasiya.
Akramakallahu, tun da yana son ya aikin alheri, me zai hana ya yi tun yana da ransa?
Na'am.
Me zai hana ya yi tun da ransa?
A to ya so, to ai wannan yana so in mutum yana da ransa dukkan dukiyarsa zai iya aikin alheri da ita, amma ya ce ne bayan mutuwarsa ai wannan, ai babu laifi ai wannan. Kuma ta yiwu lokacin da ya ce ai masa ɗin ba shi da lafiya ne. Don in mutum ba shi da lafiya, in mutum ba shi da lafiya kuma ana ganin rashin lafiyar terminal ne, wato ba na tashi ba ne, to duk tasarrufin da ya yi duk an ƙayyade shi da wannan sulusin, za a ba shi hukuncin wasiya ne, ba zai iya tasarrufi a cikin dukiyarsa ba sama da sulusi. Na'am.
Biyan bashi shine abin gabatarwa.
Biyan bashi shi ake gabatarwa, ko da zai cinye duka dukiya. Bashi farkon abin da ake gabatarwa nauye-nauyen binne shi, a sayi likafani, a biya kuɗin, a biya masu wanka kuɗi, a sai tukwane, a biya kuɗin hayar makara, a biya kuɗin hayar masu haƙa kabari. Eh, kuna dariya, mu nan ba a biya, wani waje sai an biya, wani waje sai an biya, musamman yanzu musulmi da suke mutuwa a irin ƙasashen Turai ɗin nan, kuɗin da ake kashewa akan wannan. Ne tashin hankali ma da muka ji ma na wani bawan Allah da ya mutu a China, ƙasa da za a saya babu ita, dole sai dai a ƙona. In kuma aka ce za a ɗauko shi daga can a kawo shi nan, ba shi da dalilin kuɗin, miliyoyin da ake magana kar ka so ka ji, babu su, babu dalilin su. Ai mu nan mu gode Allah muna zaune cikin musulmi, cikin musulunci. To sannan wannan bawan Allah ya ce yana roƙon addu'a wajen malam da ƴan uwa, mahaifiyarsa ba ta da lafiya a kusan wata 10 kenan, tana fama da ciwon shanyewar ɓarin jiki. Allah ya ba ta lafiya da sauran marasa lafiya, amin. Allah ya ba ta lafiya. Akwai wani da ya turo doguwar tambaya akan cewa wani mummunan laifi da ya aikata, ya nemi yafiyar wanda ya aikata masa wannan laifin. To duk da yake wannan laifi ne da ya aikata tsakaninsa da Allah, shi wanda ya masa, shi wanda yake ta alfarmarsa ɗin bai iya gaya masa ba, kuma wannan shine daidai. Ba a ce in za ka nemi yafiyar mutum sai ka gaya masa laifin ban, abu ne wanda zai taɓa, abu ne wanda zai taɓa mutunci. To ya ce ya yafe masa. Yana tambayar ya ce yaya tubansa zai kasance a cikin wannan, tunda ya faɗa ka tuba tsakanin, ya tuba tsakaninsa da Allah, tun ya tuba tsakaninsa da Allah, sannan tunda in abu ne wanda yake azimi ba zai iya faɗa ba, ya ta yin sadaka yana ayyukan alkhairi ga wanda ya ma wannan laifin, la'alla wannan Allah ya yardar da shi ranar tashin alkiyama akan haƙƙinsa wanda ya ci. Sannan abin da ya ruwaito na hadisin na cewa wanda ya irin wannan barna ba shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar lahira, to ai wannan ga wanda bai tuba ba ne, balantana kuma gaskiya hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba shi. Yana dai daga cikin manyan zunubai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ba sai mun faɗa ba. Sannan kuma ba ya ce ba shi da aure, bai taɓa aure ba, amma bai taɓa aure ba, to Allah ya bashi, Allah ya sare masa ya samu mata aure da za ta katange shi. A waya, na'am.
Amin.
To yace wai mutum ne ce dan Allah a yi mana bayanin wannan irin wannan ciniki. Mutum ne yake ba da napep domin a dinga yi masa balance, amma kafin ya sayi napep ɗin sai ya ce wa wanda zai ba ma napep ɗin sai ya ba da wani kaso tukuna, kuma idan kuɗin miliyan 3 ne shi, to shi wanda za a bama sai ya ba da miliyan 1, sannan mai sayan ya bashi akan miliyan 4 tare da ya ba da wannan miliyan 1 ɗin. To menene hukuncin kuɗin da ya karɓa wajen wanda ya bama? Eh, wannan riba ne. Shine ku yi musharaka da zumma cewa kasonka na musharakar za ka sayar da shi ga wanda kuka yi musharakar bisa cinikin murabaha wanda zai biya ka a hankali. Wannan riba ne, wannan tsarin riba ne. Sai dai idan haka kake so, ya kawo miliyan 1, ka kawo miliyan 2, ya zamanto kun sai mashin, kun sai napep a miliyan 3, sannan ka bashi hayar naka ɓangaren, ka ce ga abin da zai rinka biyan ka har sai ya wato iya lokaci wanda za ka yi alkawari, idan ya gama biyan kuɗin haya da ya kai abin da kake so da ribar da za ka samu, to a lokacin nan mashin zai zamanto nasa. Wato ka zamanto ka bashi alhibal mu'allaka, ka haɗa ta tare, wato kyauta da ka rataya ta da sharaɗi tare da haya wadda ta wannan hayar za ta tike zuwa ga mallakarsa. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin kenan. Wata hanyar kuma shine abin da suke ce ma almusharaka almutanaqisa, yanda zai zamanto ba a hankali a hankali za ka rinka sayar da, za ka rinka sayan kasonsa, kuma kana sai ya zamanto kana biyan kuɗin haya na gwargwadon mallakarsa, kuma in ka biya kuma kana saya a hankali, kuma in zai sayar maka, zai sayar maka ne a lokacin nan za ku yi da yarjejeniya kan cewa ga abin da za ka saya a wannan kason zan baka kaza, a wannan kason zan baka kaza, ko kuma ku yi akan cewar za ka karɓi haya na lokaci, zai baka hayar na kai na shekara 2, a cikin shekara 2 ɗin nan kana ɗaukan haya kuma a hankali kana sayan nasa, kana biyan sa nasa kasan wannan miliyan 2 da ya saya. A kan miliyan 2 za ka saya, ba za ta canza ba, amma kuma za ka rinka biyan haya a cikin abin da ya yi saura na mallakarsa. Saboda haka idan ka biya shi, alal misali ka biya tiryan tiryan watanni masu yawa, ka biya har miliyan 1, sauran miliyan 1, yanzu kuɗin hayar da za ka rinka biya a kan na wato sulusun abin da ya mallaka ne, kai kake da sulusani. To amma da yake shi kuɗin haya ko yaushe zai iya canzawa, in riba yake so ya ci zai iya ƙara maka, ya ce yanzu kuɗin haya da kake biya na bara, maimakon balance ɗin da za ka rinka kawo min ya zamanto 10,000, yanzu balance ɗin za ka rinka kawo min 15,000, tunda kuɗin haya ne, kamar ya ba da nasa kason a matsayin haya ya baka. To wannan su ne hanyoyi wanda za a bi wanda ya suke sun dace da shari'a. Amma ka ce zai biya ka miliyan 4, kai kuma abin da ka sanya miliyan 2 ne, shi kuma zai biya ka miliyan 4, wannan miliyan 2 da ka ɗora masa ta zamanto riba. Domin aka haɗa musharaka da murabaha, wannan tana zamantowa riba. Wallahu ta'ala a'lam. Irin mutane idan za su rinka irin wannan, su rinka zuwa suna tambaya ga wanda suka sani, sai su rubuta musu yadda za a yi contract ɗin. Mu almajirai, mu malamai ba lauyoyi ba ne, wanda lauya idan ka zo in ya rubuta maka kontragi sai ya yi maka caji, sai ya yi maka caji. Ina barista? Sai ya yi maka caji. Mu ka zo shi balash. Na sai kai mu da domin mu da so muke abu Allah daidai, abu Allah a sai a nemi halal. Wallahi to kuma kar a ce ba ma karɓa kuma kullum a zo mana da kontragi.
Allah ya kara lafiya.
Na'am.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai marasa lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa na Alhaji Salisu, sirikin Malam Nura, wanda ya samu kansa a ƙwaƙwalwa, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa abokin baffanmu Alhaji Salisu Kabara, yana Misra neman magani, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa Khalifa da muke karatu da shi a nan, mahaifiyarsa Hajiya Amina ba ta da lafiya, za a yi mata aiki, muna roƙonka Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka tayar da kafaɗarta, Allah ka yaye mata. Akwai wanda shi ma ƙanin mahaifiyarsa ba shi da lafiya, yana ICU, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, ka inganta masa lafiya. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a akan al'amuransa, Allah ka biya masa bukatunsa. Akwai daga cikin 'yan uwa wanda yake fuskantar jarabawa, muna roƙonka Allah ka ba shi nasara. Akwai waɗanda yake matafiya suna shirin tafiya, muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, Allah ka yassare musu al'amuransu, Allah ka zamanto tare da su a cikin tafiyarsu, ka zamanto khalifansu a cikin iyalansu. Akwai wanda aka kama kanwar mahaifinsu, yanzu tana kusan wata ɗaya kenan, Allah ka kuɓutar da ita, Allah ka kwato ta da ƙarfinka, Allah ka sanya mata mafita daga gare ka. Akwai wanda mahaifinsu ya rasu, yanzu za a yi jana'iza, yanzu ya rasu, yanzu za a yi jana'iza gobe, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna yayar mahaifinsu, na'am, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta. Allah alaramma, Allah ka kara masa lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka yaye masa rashin lafiyarsa. Allah dan uwanmu Malam Ismail shi ma Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa rashin lafiyarsa, Allah ka inganta masa lafiyarsa. Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Allah ƙoƙarin da malamai suke a wannan al'umma domin a samu haɗin kai tsakanin musulmi kan fuskantar ƙalubalen wannan al'umma, Allah ka tabbatar da alkhairi a ciki, Allah ka haɗa zukatansu, Allah ka daidaita al'amuran malaman addininmu, Allah ka sanya su su zamanto dalilin izza ga addinin musulunci da musulmi a wannan ƙasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.